Batun da za mu tattauna a kai yau shi ne al'ada. Al'ada a Hausance na da ma'anoni guda biyu. Akwai fanni na farko wanda ya shafi wani irin jini da mata kan fitar lokaci bayan lokaci, aƙalla wata-wata. To ba wannan muke magana a kai ba, muna magana ce a game da al'ada wadda ta shafi ɗabi'un mutane, ta shafi halayyar mutane, ta shafi ta'ada, wato tadan mutane da kuma irin tsirfarsu, wato irin abubuwan da ya shafi ayyukan da suke gudanarwa ko suka saba gudanarwa a rayuwarsu. Irin waɗannan al'adu ko ɗabi'u ko ta'ada su ne ire-iren waɗanda ke gudana a cikin rayuwar al'umma tun daga haihuwarsu har zuwa kabarinsu. Kenan a taƙaice al'ada ya shafi dukkan abubuwa na rayuwa da yakan shafi mutum tun lokacin da yake cikin cikin mahaifiyarsa ko cikin cikin mahaifiyarta har zuwa cikin kabarinsa ko kuma kabarinta. Wato dukkan bukukuwan da suka shafi aure suna daga cikin al'adun Malam Bahaushe. Ba aure ba kawai, akwai al'ada ta rainon ciki, akwai al'ada ta haihuwa, akwai kuma al'ada ta suna, wato yadda ake raɗawa ɗan Bahaushe ko ‘yar Bahaushe suna tun mutum yana jariri ko jaririya. Sannan akwai al'ada da ta shafi shayi, wato kaciya. Akwai al'ada daban-daban da suka shafi mutuwa. Abubuwan da suka shafi mutuwa sun haɗa da irin takaba ko idda da jana'iza ko kuma bizne gawa kamar yadda ake cewa da sauransu. Akwai irin al'adu da Bahaushe yakan gudanar da suke da alaƙa da abinci, akwai al'adu da ke da alaƙa da tufa, wato sutura, sannan akwai al'adu masu alaƙa da muhalli, akwai masu alaƙa da sarautu, wato masarauta, akwai masu alaƙa da addini, akwai masu alaƙa da kaɗe-kaɗe da kuma raye-raye da waƙe-waƙe da bushe-bushe da kuma al'adu masu alaƙa da launuka. Akwai al'ada kuma da suka shafi zane, irin zanen da akan yi a fuska ko kuma wani sassa na jiki kamar ƙirji ko wuya da makamantansu. Waɗannan da sauransu dukkansu na da alaƙa da al'adun Malam Bahaushe. Tare da fatar za a cigaba da bibiya, da fatar za a yi liking kuma za a yi sharing, sannan za a yi subscribing. Na gode, a huta lafiya.